Akwai ababen da suke hana dabba ta yi layya. Daga cikin ababen nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa al'aura albayyinu awaruha, duk dabbar da take da makabta wadda makabtarta ta bayyana, idan an ganta an san wannan makabniya ce, ba ta gani ko abin da ya kama da haka, to irin wannan dabba ba ta ainihin layya. Mai ishiya guda ma, al'aura kenan, mai ishiya guda wadda makabtarta na bayyana. To kaga wadda ba ta da ishiya biyu, makabniyar ishiya biyu ce, wannan ita ta yi cancanta ce ba ta layya sama da sauran ainihin dabbobin. Sannan kuma duk dabbar da ba ta da lahiya, wadda da an ganta ana gane wannan ba ta da lahiya, a lallaba ce kawai, to irin wannan ba ta ainihin layya. Kamar yadda duk dabbar da take gurguwa ce, ƙawa guda ta karye, ko a'a ƙafafu biyu, ko abin da ya kama da haka, to wannan ita ma ba ta ainihin yin layya. Haka dabbar da ta tsuha ko kuma kwararrababba, wadda ba ta da kitse, ba ta da mai, irin waɗannan dukkansu ba su ainihin yin layya. Annabi ya yi bayanin wannan sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imamun Nasa'i da waɗansu malamai suka rawaito. Akwai ababen da in dabba tana da su, ba a cewa ba ta yin layya, sai dai mafi kyau kada a yi layya da irin wannan dabba ne. Ma'ana yin layya da irin wannan dabba makaruhi ne, kamar dabbar da kunnuwanta aka yanke su, ko kuma wadda rabin kunnanta ya yi rahin hita, ko wadda ƙahonta saura ya karye, ko mafi yawan ƙahon ya karye, waɗannan suna layya. Amma dai mafi kyau mutum ka samu dabbar da ba ta da waɗannan ainihin illoli. Amma akwai abubuwan da ko akwai su ga dabba, ba su hana dabba layya, ba su da wani tasiri akan ainihin dabba ne. Kamar a samu dabbar da misali dabba ce wadda bundinta ya gunce, ko abin da ya kama da haka, wannan bai hana dabba sai layya. Ko kuma misali dabbar da aka daddake, a samu rago ko bunsuru wanda aka daddake, wannan da mutum ya yi da shi bai da komai. Ya tabbata Musnad al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba yin layyar daddakakken rago. Da haka wannan ya nuna cewa ba aibi ba ne, ba illa bace da an samu dabba ba ta ainihin ba ta da an daddake dabba. Ko kuma dan misali haƙorinta na gaba sun haɗi, haƙori na gaba misali don sun haɗi, wannan duk ba aibi ba ne wanda yake hana dabbar mutunta ainihin layya.